Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to saya ma kanmu, to saya ma kanmu, to saya ma iyalanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Mu yi ƙoƙari mu gama duniyar lafiya. Mu roki Allah, Allah ya sa Allah ya tabbatar da imanin a zuciyarmu. Mu ta addu'a, ba abin da ya fi imani da yarda Allah a rayuwarmu. Mu roki Allah, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da addini musulunci, Allah ya karɓi mu muna cikin kalmar shahada. Duk abin da zai zama mai zama tur da asara da kafirci da shirka da rashin addini, Allah ya kare mu. Ga rana kuma masu albarka, kuma dararen na yau mu tsaya, mu daina kin wuya, mu daina kasala, mu goma ga Allah, mu roki Allah, Allah yana jin Hausa. Mu yi ardu'a, Allahumma innaka afuwu karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah kai ne mai afuwa, kai ne mai rungumi, kai ka hace mu kamar rungumi kamar afuwa. Addu'a da ya ƙunshi komai. Afuwa shine duk abin da kama Allah, Allah ya yafe maka baki ɗaya, isa ka cikin runguminsa da rahamansa. Wannan Allah ya maka wannan, to sakamakon ka shine aljanna. Allahumma hakika ya Ubangiji naka hakika afu, kai mai soki ne, sokin Ubangiji ne mai soki, mai afuwa, mai yafiya. Kuma kana son yafiya, kamar yafiya, ka yafi mana, ka gafarta mana, ka sa mana cikin bayinka na salihin mutane, ka yarda da mu, ka sa mu a cikin aljanna mu. Wannan addu'a yana bakin mu, mu tayi mu cika da imani. Allah ya sa ranar da mala'iku zai karɓi ran mu, mu hadu da Allah lafiya. Iyayenmu da suke kwance a cikin karɓi masa addu'a, Allah ya sa cika da imani. Wanda ta tambaya cewa tana juna biyu, azumi na wahal da ita, amma duk da haka tana ci gaba da azumi. Kina da dama yi, ki ci gaba da azumi. Kuma kin ga zai cuce ki, ki ajiye daga baya shi kirama, ba ciyarwa. Amma tun da kin ce kina da dama ci gaba da yi, to ki ci gaba da yi. Da har ba zai cutu ba, zai cuce cikin ba, insha Allah ba komai. Amma kina ganin zaki cutu, to ki ci daga baya shi kirama, ba ciyarwa. Allah ya sa mu dace. Game da abin da ya shafi zancen wakafi da abin da ya shafi dabino da abin nan, ka tambaya, sami lamba wa Africa TV, za su hada ku. A ce a baka lamba wa Africa TV wanda suke yi, shi su hada ku da wanda yake shi ne dacewa. Allah ya samu dace. Wanda ta yi tambaya akan zamantakewa tsakanin ta da mijinta ya yi kamari, tunda da suna zaune su biyu, ita ta zo ta ba da shawarar miji kara aure, amma sun haihu dan farkon kamar na biyu ko ina nunta, amma ƙarshe dai mijin baya biya mata hakkinta. Wannan ba zai yi kurke wannan bugan tsakanin ku ba. A samu dangi shiga cikin wannan, waliyai shiga cikin wannan zancen, domin kin faɗa naki, amma hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Haka kuna zaune ya zo ya zuba da ke, shi aure ki, kai ce uwar gida, mai zo ba ruwanta da kai, kuma ya ɗauki mace a wani amarya ita ce komai da komai, sai dai sababi. A samu mutane shiga tsakaninku, ko ya kwanta da hankali ka ji ma menene ne, sha warware wannan abu. Amma irin wannan zaman zaman cutar nan ba zai maku amfani a nan duniya ba, shi baki ciki, kuma ba zai maku amfani a lahira ba, shi wuta. Allah baya son adawa, baya son kiyayya, baya son adawa duniya da lahira. Ku saya koro wannan abu a nan duniya zaman lafiya. A samu waliyai a cikin dangi, iyaye ba dalili ba ce waje a zauna ba dalili ban su tura tambaya me yake faruwa, kuma a yi adalci. Kara zuwa ce su suka haife ki su goyi bayan ki, a yi kokara zauna tattauna abin da yake. Kuma kina ganin baki da waliyan da za su saya, a nemi amininsa wanda suke ji maganarsa, wanda suke tare da shi, sha tattauna da kowa bisa zuciya ɗaya. Allah ya samu dace. Kuma a yi tuba, la'alla wata ko ni Allah ya Tun da Allah ya halicce shi ba abin da yake shi zuwa wajen bokaye masu duba. A yi tuba Allah wata kuma ko wani, tun da Allah ya ce aikinsa zina, zina, a gaya wa Allah an yi tuba an daina. Bala'i duk fitilan mutum yi tuba a wannan daren ma, ce Allah na daina. Duk abin da ka yi bashi da kyau, ka gaya wa Allah ce Allah na daina, na yi tuba, ba zan sake ba. Kuma kar a sake ko, kar Allah ya baka dama ka sake koma wannan. Allah ya shirye ka, sa ka cika da imani, sa ka cikin salihin bayansa. Yin tuba shine dare ne na daren tuba, dare ne neman yafiya. Duk abin da ka yi tun kana girman hankalinka ya sani, ka ce Allah na daina. Kuma ka yi nemo gafara wurin Allah, ka nemo yafiya wurin Allah, ka saya ka nemo ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe a wajen Ubangijinka. Kamar yadda hankalin da tilawan Kur'ani, Allah bai baka Kur'ani ba, ka saya ka yi istighfari. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u laka bi dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah ya yafe mana, Allah gafarta mana, Allah ka tausaya mana, ka tausaya ma iyaye da suke cikin kabri. Allah ka sa imani shine ginshiƙin zuciyarmu har mu hadu da kai. Allah ka sa mu a cikin duniyan nan, a cikin yardanka, a ta yi ba dare ba rana, ya fi bacci da zaka ji. Har mace tana cikin gina al'ada ta yi ko kai ta ganta wata kura da Allah. Ma roki Allah waɗannan miyagun akidu, miyagun akidu da karya da neman suna da masu media suke amfani da shi, wasu karare malamai su ringa bata da al'umma kan addininsu. Allah ya shirya da al'umma zuwa tafarki madaidaiciya. Ba tafarki madaidaiciya shi tafarki da shugaban tarayya ya kawo, shine son manzon Allah yanda Allah ya ce mu yi. Mafi yawa mutane suna riyawa suna son manzon Allah, karya suke, gina kansu suke, su doki waliyansu su daidaita su da manzon Allah, kuma ƙarshe ma su ce su ma Allah ne. Wannan ba addini ba ne, maguzawa ne, mutane ne, in iska ne, zanadika ne. Bawa ya fito ce wai shi Allah ne, ko kuwa waliyansa sun dai ka faɗa da manzon Allah. Waɗannan ba addini ne, makiyan Allah ne, makiyan addinin Allah ne, karya suke, kuma Allah zai bayyana su. Ba wani mahalukin da zai daidai da manzon Allah ila yawmal kiyama, karya suke. Kuma kana son manzon Allah, ka so shi fiye da kanka da iyayenka da iyalinka da danginka baki ɗaya, ka kukwai da shi gwargwadon iko da Allah ya baka. Wannan shi na jini. Addu'a za a yi dare rana yayin da suke samun dama zuwa, mata masu zuwa masallaci, goshin ku ina kasa, ku roki Allah. Zuriyan da Allah ya ba ku na 'ya'ya, Allah ya kare 'ya'yanku da faɗuwa kan ƙwaya da shaye-shaye da sata da kidnapping da zuba da gini. A roki Allah yara su zama albarkan yara wanda za su tausaya maku yayin da kuke cikin kaburi. Ku da kanku ku roki Allah. Mummunan kishi da bala'i da hasada da kin kishiya da zama da miji na bala'i da kin Allah da manzonsa. A roki Allah, Allah ya shirye mu. Kai da mijinka Allah ya ba ku zaman lafiya da ƙauna da tausayi da jin kai. Yara kuma Allah ya shirye su da abin da za a ci. Amma asara da tabewa shine ka samu 'ya'ya masu shan ƙwaya da kuma zaman da miji zaman kiyayya da adawa da rashin kwanciyar hankali da kishiya mai zuwa bokaye da bala'i da dare da rana. Ka mutu a banza wofi, kai kuma more duniyan ba, baka more a lahiran ba. A roki Allah, in Allah ya baki miji na gari, zama miji na akwai soyayya da jin kai da tausayi. Zama na Allah ya baka 'ya'ya, zama 'ya'yan wanda akwai albarka, 'ya'ya wanda kina kwance a cikin kaburi za su maki addu'a. Yara masu albarka, ku samu abin za ku ci. Kuma kishiya ku zama uwa da uba ɗaya. Allah ya muku albarka rayuwa, Allah ya ba ku zaman lafiya. Iyaye kuma Allah Ubangiji ya sa ka rabu da su lafiya, ku zaman kwanciya hankali duniya da lafiya. Amma bala'i da zagi da cin mutunci da sace-sace, Allah baya son sa.